Kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na musamman wanda muke tattaunawa da malaminmu Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda shine a shugaban Hisba na jihar Kano har mataki na uku. Kuma muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi a wato ita harkar Hisba din a hukumanci. A akarmakallahu, akwai wani shiri da na taɓa ji, ina ga kamar karo na farko ne a lokacin kana shugabantar wannan hukuma, ko karo na biyu, ba zan iya tunawa ba, wajen abin da ya shafi ɓangaren makaranta da ake so za a buɗe musamman akan abin da ya shafi ma'aurata, duba da yanayin yadda muka ga al'amarin aure a ƙasanmu yake. Ban sani ba malam, ko akwai wannan shirin da za a buɗe santa wanda za a riƙa karantar da su waɗanda za a aurar ɗin?
To alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah. A daga cikin abin da muka yi la'akari da shi shine a cikin abubuwan da suke kawo aure matsala shine rashin ilimi. Duk inda ka zagaya ka zagayo, inda kana yawan sauraron sulhu ko kana yawan shiga tattaunawa ko ba da shawara ga ma'aurata, za ka ga kaso 90 na matsalolin na rashin ilimi ne. Aure da ka ake yinsa. Ba wanda za ka je neman aure an sai ce ina certificate ɗinka na karatu akan aure. Gashi rayuwarka gaba ɗaya so ake ka yi ta a cikin auren, amma ko ba ilimi ake yinsa. Kuma hukunce hukunce ne mai yawa. Hukunce hukunce aure ya fi na kasuwanci yawa, ya fi na sallah yawa, ya fi na azumi yawa, ya fi na zakka yawa, ya fi na haji yawa. Duk littafin da ka buɗe akwai kitabun nikahi. Kitabun nikahi nan fa so ake ka je ka karanta kafin kai aure. So ba a karanta ba, da kasuwancinmu da aurenmu da ka ake yi. Shi yasa abubuwa suka yi mana yawa a cikin harkar tattalin arzikinmu yake ta lalacewa, aurenmu yake ta lalacewa, saboda da ka ake yi. Komai an sa shi a cikin tsarin curriculum na karantarwa, ma ba a sa aure ba. Haka shi yasa muka ga cewa in ana son a warware matsala aure ya samu kulawa sosai, shine sai an saka aure a cikin ɗayan uku. Ko dai a sa shi a cikin tsarin koyarwa, curriculum ɗinmu ya zama an sa shi an subject ne mai zaman kansa ake koyarwa tun daga institution, ko a ba da dama ana diploma ko ana NCE akan harkar aure, mutum ya karanci harkar aure da zamantakewarsa da yadda ake warware matsaloli sun taso. Na biyu, ko kuma ya zama santoci su buɗe, ya zama cewa ana da wannan school for marriage counseling, mutum zai je a koya masa zamantakewa ta aure da yadda ake yi. Na uku, ko kuma lokacin da mutum zai aure a shirya masa bita ta musamman, ko da na 'yan satuttuka ne a ciki, a ilmantar da su menene yau, kamar yadda ake yan aikin haji. To su ma ya zama a aure ana shirya wa mutum bita idan an kusa aure, a shirya masa bita wata wata ɗaya ne, satuttuka ne, da macen da namijin duka. Macen haɗa ta da mata su wayan mata da kai, su ilmantar da ita, su koya mata harkoki na rayuwa, girki ne, zamantakewa ce, duk wani abu da ya shafi aure da tsafta da sauran abubuwa na kiwon lafiya. A gane, da tsare-tsaren gudanar da rayuwa a cikin aure, da canjin da mace za ta samu lokacin take ita kaɗai a gidansu, lokacin ta tashi ta koma gidan wani, canje-canjen za ta samu a rayuwarta, da irin yanayin da yadda maza suke da ɗabi'o'insu da halayensu da abin da suke so da wanda ba sa so, da abin da yake burge su da wanda baya burge su, da abubuwan da za ta yi domin ta samu dogon zango a cikin zamantakewarta da miji, da abubuwan da suke tsinke aure, da kuma abubuwan da suke dasar da soyayya da ƙauna. Ta soyayya kamar bishiya ce, sai ana ba ta ruwa, sai tana samun ventilation, sai tana samun hasken rana, sai ana ba ta taki. In ba haka ba, ana kallanta za ta bushe ta mutu. To duk waɗannan abubuwan ba a ilmantar da mace ba, ga za ta shiga haka nan. Namiji a ilmantar da shi, ka fa yi aure, wannan da ka auro fa mace ce, yar wani ce, tana buƙatar na kulawarka, tana buƙatar tausayinka, tana buƙatar soyayyarka, tana buƙatar rahamarka, tana buƙatar ja a jiki. Ba fa kaza ka siyo ba, ba fa akuya ka siyo ba, mutum ne fa, mutum ɗin nan kuma abokin rayuwa ne, ba fa baiwa ka je ka siyo ba. Saboda haka ba cin mutunci, ba zagi, ba kaskanci, ba kaza. Shi ma a koya masa yadda zai handling ɗin aure da yadda zai riƙe mace har ta yi shekara da shekaru tana tare da shi, tana son sa, tana kyautata masa. To duk kowa ya waye, a san haƙƙin juna, haƙƙin mace akan miji, haƙƙin miji akan mata. To wannan abin mun gabatar da shi a matsayin hukuma, kuma yanzu haka mun yi proposal mun tura gwamnati akan za a ba mu dama mai makaranta ta koyar da harkokin aure. Wannan makaranta za ta ƙunshi duk wani abubuwa da ya shafi zamantakewa aure, wanda za a dinga ma ma'aurata kwasa-kwasai da ba da shawarwari wanda za su taimaka wajen inganta. Kuma akwai shashin mata, akwai shashin maza. To sannan abu na biyu shine Masu makarantu, kullum muna ba su shawara da masallatan Juma'a da gurare da ake karatuttuka, ya kamata a ce akwai course da ake yi da lokacin da za a yi aure. A tun da aka yi a Kano, a Katsina tana buƙata. In ka yi a Kano ma, ba ko ina ne a Kano za a buƙaci. To sai mun haɗa da makarantu. Sannan gwamnati ta shigar da wannan a cikin tsarin karantarwa ta, ya zama cewa ana samun ilimi. Sannan kuma a buɗe hotline ko da wani lokaci, ya zama akwai malamai da takhassusunsu shine harka aure. Za a iya samun su a waya, za a iya samun su ta email, online ma za a iya program online, wanda shi ma yanzu haka muna da wani auratayya, wani application da muka yi, ana samun sa a cikin Google Store da kuma website da muka buɗe da YouTube. Shi ma ana amsa fatawoyin ma'aurata, suna turo da fatawoyi. A nan muke gudanar da wannan, ana amsa musu fatawoyi. Kaga irin waɗannan zai rage.
Zai rage ƙwarai kuwa.
Zai zama ko da yaushe, ko dai ka yi abu kafin ka yi abu ka yi tambaya, ko lokacin da abu ya taso ka yi tambaya, ko kuma lokacin da abu zai faru ka yi tambaya, ko bayan ya faru ka yi tambaya. To kaga ko dai mutum ya ilimi, ko ya samu kwasa-kwasai a kai, ko ya karatu mai zurfi a kai, ko kuma duk abin da ya taso kafin ya yi Ya yi tambaya.
tambaya ne. Na'am. To alhamdulillahi, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon bibiyar irin waɗannan kwasa-kwasai da waɗannan shirye-shirye wanda ya shafi a ma'aurata, wanda so da yawa za ku ji ina cewa mu mafi yawan mu, mafi yawancin mu zaka ga muna yin aure al'ada ne, ba aure ibada ba. Maganar da malam yake yi kenan, wanda shi aure mai zaman kansa ne, babi ne mai tsawo. A akarmakallahu, a gurguje, akwai wannan hukuma taku da ta zo, duba da yanayin yadda zamani yake ta ƙara canzawa, kuma ana ta samun sababbin wato kafafe na yada sadarwa na zamani, wanda za mu iya kiran shi na yanar gizo. Akwai abubuwa da suke ta faruwa abin da ya shafi su yaranmu da kuma za mu iya cewa mata da sauransu. Ba mu sani ba malam, akwai wani shiri da aka tsara musamman akan abin da ya shafi kafafen yada sadarwa na zamani? Kuna hukumar ku tana da wani tsari da za ta yi akan irin waɗannan abubuwa?
To shi harkar kafafen yaɗa sadarwa tana da wahalar sha'ani. Saboda wani daga Amurka ake watsa abin, wani daga China ake watsawa, wani daga ƙasashen Turai ne da Amurka. Su kuma ba ruwansu da duk abin da za ka yaɗa, su dai abin da suke so ka samo musu kwastoma.
Kwastoma, na'am.
Su suna yi ne don business.
Tunda tallata.
Saboda haka ko me za ka yi, komai muninsa, komai rashin tsaftarsa, su za su baka dama ka yi. To kana cikin wata jiha ƙwaya ɗaya daga cikin jihohi 36, ko kuma kana cikin wata ƙasa daga cikin ƙasashen Afirka guda ɗaya, ko kuma kana cikin wata ƙasa da cikin ƙasashe a duniya, to control ɗin abin da yake duniya gabaki ɗaya ta hanyar dakatarwa ko toshewa ko hanawa zai wahala. Tunda gwamnatoci ma sun kasa. Tunda tun a lokacin aka yi ta fama da gwamnatin tarayya akan ta soke TikTok gabaki ɗaya a Najeriya, ko kuma ya zama akwai control ɗin gwamnati a ciki, wanda kaga abin gagara yi.
Gagara yi.
Haka kaga Facebook, sai da ta kai lokacin da suka taɓa shugaban ƙasa, suka yi masa, suka goge wani Twitter. Kaga da gwamnati ta ce a toshe Twitter gaba ɗaya, kaga kafin ka ce me, sai gashi an toshe ta, kuma sai gashi nan da nan an zo an zauna an tattauna, an gyara abin.
An toshe ta. Tattauna,
To saboda haka wannan abu yana da wahala ka iya control ɗinsa ta kowace hanya. To amma akwai abubuwa guda uku da za mu iya yi a kai. Na farko shine ‘ya'yanmu da Allah ya sa suka faɗa cikin irin waɗannan, waɗanda suke kusa da mu, ko suke ko a Najeriya suke, ko a Nijar, a kowace jiha suke, muna da hanyar da za mu gayyato su, mu zo mu musu nasihohi, mu juya tunaninsu, mu ba su shawarwari maimakon abubuwan da suke wanda bai dace ba, ta hanyar lallashi, tunda doka bata hana kowa yi abin da ya ga dama ba. To sai ka lallashi wasu, daga hanyar lallashin za ga an samu kansu sun haƙura, sun koma suna yin wani abin arziki. Sannan kuma abu na biyu shine amfani da wasu hukumomi da suke da ƙarfin faɗa a ji. Idan muka ga wani abin zai lalace da yawa, ko musamman ya dace da yanayi, to za a iya neman hukumomi su sa doka a kai, wanda za a iya duk mutumin da ya nuna wani immoral act, wata mummunan halaye, za a iya toshe, kamar yadda su ma yanzu Kamar YouTube da Facebook da sauransu suna da dokokin da in aka yi ta ƙara, aka kai ƙaran mutum, za su iya banning ɗin mutum.
Eh, za su mutum,
To kaga irin wannan nan shi ma za mu iya shiga wani a matsayin campaign. Duk wanda muka ga yana lalata tarbiyya, za mu iya mobilizing ɗin matasa su shigar da ƙararsa, su yi ta rubuce-rubuce a kansa har a rufe shi.
Har a rufe shi.
To mutum ya ga cewa fara tara followers ya yi nisa, kuma an zo an toshe shi, in kuɗi yake so ya samu ko shahara yake so ya samu, wataƙila wannan amfani da wayar da kan matasa ɗin nan shi yasa mun taro matasa masu rubuce-rubuce a Facebook, mun yi zama da su, mun tattaro 'yan TikTok, mun yi zama da su, musamman masu dama-dama a cikinsu, kuma sun ce za su ba mu haɗin kai duk sanda suka ga wani abu bai dace ba, za su yi ƙoƙari su faɗakar da mu domin a kira wanda yake ɗin a yi masa nasiha, a kuma gyara masa, a kuma ba shi shawara matsayinsa na musulmi. In kuma wanda yake ba musulmi ba ne, yana da za a iya kamfen ɗin nuna kyamarsa. Kamar yanzu wani mawaƙi da ya yi wasa da sallah, ka ganin matasa da yawa suka dinga goggoge hoto da ana son sa, ana sa hotunansa, ana amfani da su, aka goggoge, kuma aka dinga tura saƙon ƙiyayya da akan abin da ya yi. So da haka wannan tunda farin jini yake so da goyon bayan jama'a, sai ga hatta matasan da suke goyon bayansa sun kyamace shi. To za ga mutum baya son a kyamace shi, baya son a ƙi shi, baya son a tir da shi.
Ɗinsa ina ga sai da wajen 200,000 da wani abu
suka zabge, yawwa. To irin wannan din shi ma yana cin matakan da za mu ɗauka, domin yaƙi ne babba. Muna yanzu muna son mu yi social media operation wanda za matasa ne wanda suka kware a fannoni daban-daban, muke kawwana su ƙarƙashin hukumar Hizba, wanda za su dinga mutaba'a da bibiya da sa ido akan duk wani abu da suka gani cewa zai ɓata tarbiyya, sai ƙoƙari su sanar da mu, mu ko mu ƙoƙari mu ga a cikin matakan nan uku wanne za mu iya ɗauka. Abu ne da za mu iya kai hannun mu gare shi, mu gayyato shi, mu zo mu ba shi shawarwari, ko abu ne da za mu yi amfani da hukumomi a toshe, ko abu ne da za mu nuna kamfen na ƙiyayya da tur da abin da ya har jama'a su kyamace shi, shi da kansa ya sako. Duk wannan muna ƙoƙarin yadda za mu yi gwargwadon yadda dama ta ba mu da kuma irin yanayin da ake ciki.
Yanayin da ake ciki. To Allah ya saka da alkhairi. Sai daga ƙarshe malam, mun tsinci kanmu a wannan ƙasa na za a kira da tsadar al'amura da abubuwa da suka taso mana, musamman mu nan yankin za mu iya cewa arewaci, ta ko'ina zafi, rana inuwa, aka ce zafi inuwa ƙuna. Akarmakallahu, za mu so a ce an ba da shawarwari a taƙaice a kan shugabanni da kuma nauyin da Allah ya ɗora musu da abin da ya kamata su yi a taƙaice, malam.
To duk da haka dai mu gode wa Allah. Ta ɓangaren addini muna da ban mamaki, duk da abin da ake gani ɗin nan, cewa da wuya ka je ka samu wata ƙasa a duniya da suke son addini, suke aiki da addini, babu doka, kowa ganin damansa, amma ake addini, ake cika masallatai, ake cika majalisosi, ake gasar Ƙur'ani, ake makarantun islamiyya da na allo, da ake cika masallatai, ake gina masallatan, ake kula da su. Da wuya ka je wata ƙasa a duniya ka samu an kai Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Kaga wani babban ni'ima ce.
Ni'ima ce.
Na biyu, ba mu da ambaliyar ruwa. Ambaliyan ka dai ƙasashe kaga yadda ake ambaliyar ruwa, abin zai baka tsoro. Ba mu da girgizar ƙasa. Ba mu da zafin rana mai tsanani da yake ɗaukar lokaci. Akwai garin da dare ake musu kawai ba a rana, akwai inda ake rana kawai ba a dare, akwai inda suno take zuba komai yake daskarewa, ko tsuntsu yana yawo a sama sai ya daskare, akwai inda ake musu aman wuta. To mu jarrabawa mu shine kawai arra'i war ra'iya. Shugabanni ba san haƙƙin talaka ba, talaka bai san haƙƙin shugaba ba. Kullum shugaba ya zo muna tarasa da zagi da cin mutunci, ko yana son ya mana aiki, muna yi muna kushewa, muna har sai kushewa A sace masa gwiwa.
masa gwiwa.
Hakanan kuma su kuma shugabanni ba sa tsaya su tattauna da al'umma su ga me suke buƙata. Su suna yin abin da a tunaninsu shi ake buƙata, ko ba dole shine al'umma take buƙata ba. Haka wannan ya jawo daruran nan guda biyar ta shiga halin kakani kayi. Ba a girmama addini, ba a kula da rayukan mutane, ba a kula da dukiyar mutane, ba a kula da hankalin mutane, ba a kula da mutuncin mutane. Waɗannan abu biyar ake kiransu maƙadin shari'a. In addini bai daraja ba, dukiya ba ta yi daraja ba, rai bai daraja ba, hankali bai daraja ba, mutunci bai daraja ba, to al'umma tana cin halin kakani. Kowa yana da iko ya zagi addinin kowa, a tsokana addini, a zagi Allah, a zagi annabi, a gani, a kakkashe mutane, ba shari'a, ba doka, ba kaza. Sannan kuma kowa yana da iko ya afkawa kowa, ko a gida kawai sai dai a ce barayi sun kashe wani, a ce barayi sun yanka wani, ba wani bincike, ba wani mataki na gaggawa da za a ɗauka a yi bincike, a kama mutane, a yi bincike. Kwanan aka haura gidan wani malami aka kashe shi, kuma shikenan magana ta wuce. Na ɗan yi bincike na kwana 2 an wuce.
To irin waɗannan rayuka ba su da daraja. Sannan kowa yana iko shiga ya ci mutuncin kowa, ya masa ƙage, ya masa sharri, ya ɓata masa suna, ya ƙirƙiri abubuwa ya jingina masa wanda shi tsakaninsa da Allah ya san ba haka ba ne.
Kuma ba abin da za a
Ka gani, kowa ya ci mutuncin kowa. Sannan maganar dukiya, gashi nan sacin dukiya tun daga ta gwamnatin, tun daga ta al'umman, tun daga ta ɗaiɗaiku. Dukiya sai dai yanzu ka kiyaye dukiya ka, ba amana, ga ha'inci ya yawa. Duk abin da ba za ka yi da kanka ba to akwai tsoro. Waɗannan abubuwa su ne suka lalata komai. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta baya atun bil ina wa akhadtum aznabal baq wa raditum bizar wa taraktum al jihad fi sallallahu alaikum zulla la yanzahu hatta tarju ila dinikum. Idan kuna cinikin kasuwanci na wayo, haram a juya ta ta koma halal, halal a dinga mata kallon haram. Sannan kuka shagala da kiwo, kuka shagala da noma, kowa kawai abin da zai ci ne a gabansa, ba ruwansa da addinin Allah, ba ruwansa da mutunci, ba ruwansa da tausayi. Kowa ta kansa yake, babu yan makota, ba marayu, ba zawarawa, ba taimaka na ƙasa, ba haɗin kai, ba son juna. Hassada ta yi yawa, ƙeta ta yi yawa, mugunta ta yi yawa, sharri ya yawa. To za ku zaɓi ko zaɓi 1000 za ku yi, ba za ku fita daga ciki ba. Sai a fita daga uku a shiga miliyan 3, an fita daga miliyan 3 a shiga biliyan 3, daga biliyan 3 a shiga tiriliyan 3. Kullum ukun karuwa take, saboda ba a koma ga Allah ba, ba a roƙi Allah ba, ba a tuba daga laifuffuka da zunubai ba. Saboda haka shugabannin nan fa ɗaya daga cikin mu ake ɗauka ya zama shugaba, ba wai daga sama yake faɗuwa ba.
Mutum ne
Irin mu ne, eh, irin mu ne ake ɗaukan ɗaya daga cikin mu a ɗora. Saboda haka halin mu ne yake komawa sama ya wahalar da mu a ƙasa. In kowan ka cire wannan ka kawo wani ma, haka ɗin ne dai.
Haka ɗin ne dai, Dukkan wajen ce.
To kaga saboda haka matsalar mu shine mu koma ga Allah, mu gyara hala, mu gyara ɗabi'o'in mu, mu yi addu'a, mu yi istighfari, mu nemi yafiya daga Allah. Duk wanda Allah ya ɗora masa wani nauyi ya iyayensa, ya ga cewa ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Sawa'un nauyi ne na shugabanci, nauyi ne na dukiya, nauyi ne na malanta. Malamai su haɗa kai, su daina zage-zage da cin mutunci. Tattaunawa su ta ilimi ce da soyayya. Kaga wasu ƙasashe za a kawo masu saɓani ra'ayi biyu su zauna kamar yadda muka zauna da kai, ga littattafansa, ga littattafansa, ga almajirai suna kallo. Ana yi, kawo hujjojinka ga su, kai ma kawo hujjojinka, a gama, a gaisa, a sha shayi, a tashi a tafi. Amma mu nan ba zai yi ba. Duk da aka je Da mutuntawa, ra'ayi saɓanin ra'ayi, ganewa, sai ka ga mas'ala 1000 wani ya gane 800, har ya mutu ba zai gane 200 nan ba.
Girmamawa da mutuntawa.
Ka ga mas'ala 10 wani har ya gane, da wuya ka ga wanda Allah ya masa muwafaqa ya gane komai da komai. Dole sai ka ga raunin mutum a wani ɓangare, sai ya cika wani sai ya samu rauni a wani. Amfanin tattaunawa da Allah ta'ala ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati. Komai sai da ya sa ka'ida. Bai ce udu ila sabili rabbika kama shi ita ba, sai ce bil hikmati. Kai amfani da hikima wajen wa'azi. Sai ce ko wal mau'izatu al hasana. Wa'azin ma Allah ya ce mai kyau nake so. Kenan akwai da'awar da ba hikima, akwai wa'azin da ba kyau.
Ba kyau.
Sai kuma ya zo mataki na uku ya ce wajadilhum billati hiya, ba hasan ba. In za ka yi jayayya ka yi billati hiya. Kenan ba a so a yi amfani da hasan a nan, ahsan, saboda tunda jayayya ce ko a fusace yake. To sai Allah ya ce ka a yi jayayya da hasan balle ma ƙabi. A'a, billati hiya. In akwai hasan to a yi amfani da ahsan. To yanzu waɗannan matakan guda uku, da'awa da hikima, wa'azi mai kyau, jayayya da abin da ya fi kyau, da ana yin su ba za a dinga samun zuciya kullum a fusace.
Yau a kama wancan, yau a damɗa wancan duka.
Ka gani, mutum ba zai taɓa yin abu yana nadama ba. Cin mutunci ya yawa, zage, har ma an fita daga wa'azi, an koma cin mutunci, an koma kage, an koma ɓata suna, an koma maganganun 'yan tasha. Mutum ya riƙe littafi Sahihul Bukhari ko ya riƙe Muwadda ko ya riƙe babban littafi kuma yana maganganun tasha. In ka ce nuna maka ko a sharhi ko a hadisin da ya ga wannan babu, ya cire ajin littafin ya shiga tasha. Shi kuma in ka ce za ka yi tasha kowa ya iya. Amma aka koma zunzurutun ilimi za ka kowa ya shiru da bakinsa sai wanda yake da shi. Saboda haka shi yasa sai mun yi wa juna uzuri. Masu kuɗi a ji tausayi, a aikin alheri. Shugabanni, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah ba shugabanci ya matsa wa mutane, Allah ya matsa masa. Ala man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alayhi fa shaqu alayhi.
Wa man waliya amrul farafaqa bihim farfuq bihi. Wanda duk ya zama ya ɗau nauyin shugabanci a cikin al'umma ta Allah, kuma ya zama mai tausasa wa mutane, Allah ka tausasa masa. In mai matsanta mutane, Allah ka matsa masa. Za ka ga mutum ya gama shugabancin, bai ji daɗin rayuwa, bai ji daɗin shugabancin ba, bai fita da yabo ba, bai kuma samu abin da yake so ba. Da haka sai mun yi haƙuri da juna, sai mun ba juna shawara, sai mun dunkule, mun mulmule, mun cure, mun lailaye, mun zama al'umma ɗaya, tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. To shine abin da zai ja mana daraja tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta. Insha Islam bainar ra'i war ra'iya. Shugaba da wanda ake shugabanta, kowa yana da nauyi akan kowa. Allah ba mu sa'a.
To, amin ya rabbal alamin. Masu kallon mu da sauraron mu, lallai mun samu ilimi mai ɗimbin yawa wanda mai tsada, wanda kuma duk wanda ya tsaya ya saurari wannan karatu, insha Allahu rabbi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mai muwafaƙa, ya zamanto ya ɗauka wasu kalamai daga cikin kalamomin malam da ya yi domin mutum ya gina rayuwarsa a kai, kuma insha Allahu zai ga mafita. Saboda ƙarancin lokaci, a nan za mu dakata, sai dai daga ƙarshe malam akwai ɗan ƙorafi guda biyu, ba mu sani ba ko malam zai shigar da shi a hukumance, ba mu sani ba, akan abin da ya shafi auren zawarawa da malam lokacin da aka gudanar da tabbatar da kai akan wannan hukuma ka fara yin magana a kai, na cewa ba mu sani ba makota malam wai ba za su iya kawo mutum uku, mutum biyu ba.
Ai ba makota a ciki.
Ba makota, sai jihar Kano.
wato sai dai Sai dai su makota suna buƙata su ma su je gwamnatin su ta yi musu. Tunda kuɗin jihar Kano za a ɗiba a yi.
Na'am, sai ɗan jihar
Yawa, sai ɗan jihar Kano. Shi ma jihar Kano sai ka je local government ɗinku an tantance ka, ka zo da voters card ɗinka, ka zo da sa hannun mai unguwa.
Au, to ashe abin
Abin ai exclusive.
To, Allah ya rufa asiri.
Insha Allah.
To ba da ma masu kallo da sauraro, wannan nauyi ne gare mu, ga dukkanin shugabanni, ga wanda suke da abin ta cewa ga hukumominsu. Kuma insha Allahu din idan aka yi ƙoƙarin tallatawa, in Allah da akwai hukumomin da za su iya damge damtse su ma su kawo irin wannan tsarurruka a jihohin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su dama. A nan za mu dakata insha Allah rabbi. A madadin shi malam Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa da kuma shugaban shirin a jihar Kano Mubarak Muhammad, sai sarkin kakakin sarkin Bichi Abdulrahman wanda shi yake kai mu duk inda za mu a cikin jihar Kano in muka zo, sai kuma Hussaini Ismail wanda shi ne ya ɗauke mu a kamara, sai kuma ni da na shirya na gabatar, Shu'aibu Ibrahim Akarami, nake cewa ku biyo mu a wani makon. Ma'assalam. Assalamu alaikum.